Hukunci na sata, idan muka zo abin da ya shahi in mutum ya sata, hukuncin da ke gare sa a duniyance kamin a je a lahira, ya danganta da nau'in sata. Domin mu a Hausance mafi yawanci da an ce sata shikenan an ɗauka dai da an ɗauki abin mutum shikenan an yi sata.
An yi sata.
Amma a musulunce sata ma kala kala ce. Na farko akwai as-sariqa, shine sata. Me ake ce ma as-sariqa? Shine ka sace abun wani da ɓoye ba tare da ya sani ba, alhali shi ma ya ɓoye sa. Wannan shi ake ce ma sata. Shine as-sariqa. Shi wannan hukuncinsa shine katse hannu.
A yanke hannu.
Na biyu shine me yake da suna alhiraba. Me ake ce ma alhiraba? Shine kaman qutta'u tariq, yan yankan hanya. Ko me ake ce musu? Ina ji haka ake ce musu ko?
Yan fashi.
Yawwa, yan fashi wanda za su tare mutane akan hanya, su ƙone motocinsu, wasu ma su hallaka su, su ƙwace abin da ke ga hannunsu. Wannan su ake cewa qutta'u tariq. Wannan su hukunci su ne shine mafi muni. Shine Allah madaukakin sarki cewa innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim min khilafin aw yunfaw min al-ard.
Tuqatta aydihim wa arjuluhum.
Wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Wannan su ne ke da hukunci mafi muni.
Mafi muni.
Su hukuncin su ma shine a hallaka su. A cikin ayar Allah madaukakin sarki ce a kashe su ko a ma yi musu me yake suna al-musla, ma'ana a tsire su. Su hukunci mafi tsanani ya tabbata a kansu. Ma'ana su sun yi barayi ta'addanci, domin su za su ɗauki abinka kuma sannan su yi maka illa.
Sosai.
Wannan shine kenan. Na uku shine akwai me yake da suna al-ihtiyal. Me ake ce ma al-ihtiyal? Shine zamba cikin aminci. Shine kai ma mutum sata amma cikin dubara, kamar danhwara. Yawwa, za a ɗauke shi akan danhwara.
Kamar 419.
Yawwa, 419. Shi wannan a me yake suna a kanun a duniyance, a kawanin, baya da hukunci kayyadadde. Akwai dai abin da ake ce ma ta'zir. Shine ma'anan dai za a ja masa kunne, za a ladabtar da shi. To shi wannan ya danganci yanda alkali ya sa, ma a mishi bulala ko a sa shi kaso ko kuma a yi mishi dai wata ukuba wadda za ta jan kunne a kansa. Amma shi ba a yanke mishi hannu, domin shi dubara ce, zamba ce. Wannan kenan al-ihtiyal ne.
Masha Allah.
Bayan shi akwai al-ghasb. Shine ana iya fassara shi da muke suna da ƙwace.
Kwace.
Kwace yana iya shiga a ciki. Irin wannan na kwatan yan waya, su tare ka aka hanya su sabce maka abu ko abin da ya kamata haka. To su ma irin wannan kun gani a shari'a ba su daga cikin barayi wanda za a yanke ma hannu. Wannan shine kenan. Dai a taƙaice hukuncin sata shine haramci, mai yi in irin waccan ce za a yanke masa hannu, irin wancan ce hallaka su za a, irin wancan ce azaba za a musu.
Masha Allah, bayan mun ji kashe-kashe, malam, shi wannan yanke hannu, duk da cewa lokaci yayi, wannan yanke hannu akwai waɗanda suke suka game da yanke hannu. Kalma ta ƙarshe da za ku faɗa game da waɗanda suke cikin irin wannan, duk da cewa lokaci yayi.
Kalmar da za mu faɗa musu su shine, shin su suka yi tausayin Allah, su suka yi Allah maɗaukakin sarki tausayi? Allah da ya halicci mutum shi ya yi sanin abin da ya dace da shi.
kuma
Kuma wannan yanke hannu ba a ce ba da kayan sata a yanke maka hannu. Akwai ka'idodi wanda za a bi kamin a kai ga yanke maka hannu. Akwai adadin kuɗin da in ka sata ne za a yanke maka hannu. Ko ka kai adadin kuɗin za a dibi halinka. Akwai halin da ba za a yanke maka hannu. Misali Umar, akwai lokacin da aka yi wata yunwa, in aka yi sata ba ya sa a yanke hannu, don ya san akwai yake suna akwai yunwa, akwai Yawwa, akwai dalili.
Akwai yunwa ba akwai dalili.
Bayan wannan kuma da aka ce a yanke hannu, an yi ne don saboda a ba gawa kashi
dan mai rai ya ji tsoro.
Ba
Dan kariya ne ga waɗansu sosai.
Wannan shine kenan insha Allah.
Masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, duk da cewa maudu'in mu bai kai ƙarshe ba, sai wani sati idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu.